Hutawar jiya shine karo na farko da ɗan wasa Federico Valverde ya huta har ƙarshen wasa tun ranar 11 ga watan Mayu shekarar 2024. Dan wasa Sergio Ramos ya sake komawa filin wasa yayin da ya buga wasa karo na farko tare da ƙungiyar Rayados ta ƙasar Mexico. Bayan zura ƙwallo da bayar da taimako a wasan jiya, ɗan wasa Mohamed Salah ya zama ɗan wasan farko a tarihin Premier League da ya samu sama da gudunmuwar ƙwallaye sama da 40 a kakar wasanni biyu daban-daban. Fabrizio ya ce a yayin wasan jiya magoya bayan abokan hamayya ke yi wa ɗan wasa Neymar Junior ihu lokacin da zai ɗauki kwana, sai Neymar ya ce musu su ci gaba da ihu, su ƙara ihu sosai. Ko da ya buga wannan corner kick, sai kawai ya zura ƙwallon kai tsaye directly daga kwana. An bai wa ɗan wasa Anthony jan kati a minti na 94 a wasan jiya, kenan zai rasa wasan da za su kara da ƙungiyar Real Madrid. Sai wani bawan Allah ya ce ƙungiyar Real Madrid ita ce ƙungiya da ta fi sa'a a duniya saboda sun tsira daga ƙwarewar ɗan wasa Anthony. Kun san damun Madrid za ta kara tare da su a wasan gaba na La Liga. A cikin makonni 2 da suka gabata, mintunan da ɗan wasa Neymar Junior ya buga wa ƙungiyar Santos sun fi yawa fiye da duk waɗanda ya buga wa ƙungiyar Al Hilal baki ɗaya. Ɗan wasa Cole Palmer bai samu taimako ba ko guda a wasanni 14 da suka gabata, duk da cewa ya ƙirƙira manyan damammaki guda 32. Kocin Manchester United Ruben Amorim game da shirin gaba a ƙungiyar Manchester United, Amorim ya ce suna buƙatar su tsira daga halin da suke ciki yanzu kafin su yi tunanin gaba. Akwai yiwuwar ɗan wasa Arda Güler da Endrick su sake kasancewa a benci a wasan La Liga wadda za a buga yau, inji Fabrizio. Bayan bayar da taimako guda biyu a daren jiya, ɗan wasa Lionel Messi ya kai jimillar taimakonsa zuwa 881, wadda shine mafi yawa a tarihin ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Barcelona dai sun yi nasarar wasan su na jiya inda suka tashi wasan da ci 2-0. Dan wasa Dani Olmo ne ya fara baiwa ba su jagoranci, inda ya kai jimillar ƙwallayensu zuwa 10 haɗe da taimako a ƙungiyar Barcelona, ya kuma lashe kyautar man of the match a cikin bajinta. Yanzu Barca ne ke jagorancin La Liga da bambancin maki. Rahoton Marca ta bayyana cewa an bai wa ƙungiyar Real Madrid tayin ɗan wasa Joshua Kimmich, amma ƙungiyar ta ƙi amincewa, suka ce a'a, in ji rahoton Marca. Ƙungiyar Manchester United ta tashi kunnen doki da ƙungiyar Everton inda aka ƙara wasan da ci 2-2. Dan wasa Federico Valverde zai samu hutu, zai kasance a benci a wasan gobe, in ji rahoton Marca. Haka zalika ɗan wasa Gavi na iya kasancewa a benci a wasan Las Palmas wadda za a buga da misalin ƙarfe 9 na daren yau, in ji rahoton Mundo Deportivo. UEFA dai ta riga da ta haɗa zagaye na 16, wato round of 16, kuma ga yadda wasannin za su kasance. Ƙungiyar PSV za su kara da ƙungiyar Arsenal, sannan Real Madrid da Atletico Madrid. PSG kuma tare da ƙungiyar Liverpool, sannan Club Brugge tare da ƙungiyar Aston Villa, Benfica za su kara da ƙungiyar Barcelona, sannan Borussia Dortmund tare da ƙungiyar Lille. Bayern Munich za su kara tare da ƙungiyar Bayer Leverkusen, sannan Feyenoord za su kara tare da ƙungiyar Inter Milan. Kada ku mance dan wasa Bellingham ba zai samu damar buga wasan farko ba saboda suspension da ya samu. Idan ka duba nan kuma za ka fahimci da cewa ba abu mai yiwuwa ba ne ƙungiyar Real Madrid da Barcelona su haɗu a gasar Champions League, sai dai idan sun kai wasan ƙarshe, wato final. Ƙungiyar Manchester City na shirin kashe kuɗi mai yawa don sayan sabon ɗan wasan baya na dama a lokacin bazara, in ji Fabrizio, kuma ɗan wasa Cambiaso na Juventus na cikin jerin waɗanda suke buƙata. Ɗan wasa Bellingham ya ce wasu abubuwan da ɗan wasa Rodrygo Goes ke yi da ƙwallo, ya ce sai ya ce ta yaya hakan ke faruwa, ya ce idan ya gwada yin hakan zai iya raunatar da kafafuwansa. Sabuwar yarjejeniyar ɗan wasa Pedri a ƙungiyar Barcelona tana da sharaɗin saki da ya kai kimanin euro biliyan 1. Sharaɗin saki na nufin release clause. Ɗan wasa Bellingham ya ce ba a yabawa da ƙwarewar ɗan wasa Rodrygo Goes kamar yadda ya kamata, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Telegraph ta bayyana cewa idan Pep Guardiola ya yanke shawarar barin ƙungiyar Manchester City a lokacin bazara, ba za su hana shi ba, in ji Fabrizio. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar Arsenal da Manchester United, wato ɗan wasa Robin van Persie, ya zama sabon kocin ƙungiyar Feyenoord, kuma an riga an kammala komai. Ɗan wasa Jack Grealish yana gab da barin ƙungiyar Manchester City a kakar wasa mai zuwa, a cewar Daily Mail. Pep Guardiola ya bayyana cewa ɗan wasa John Stones zai kasance a waje na dogon lokaci. Nan kuma da kuke gani jerin 'yan wasa mafi yawan zura ƙwallaye kenan a gasar Champions League kawo yanzu. Dan wasa Serhou Guirassy ne ke jagoranci da ƙwallaye 10, wadda ke biye masa kuma shine dan wasa Robert Lewandowski wadda ke da ƙwallaye 9. Amma wani ɗan wasa kuke gani zai iya ɗaukan Golden Boot na Champions League? A faɗa mana a comment section. Daga ƙarshe dai, Ahmad Exam ya bayyana adadin kuɗin da ya sayi wannan makekin gidan, nawa ya kashe a cikin gidan, wato furniture, da kuma wacce daga cikin matansa za ta zauna a ciki. Safira ce ko Safiya, har ma da yadda ya samu kuɗin da ya ginin sai da ya fayyace. Da farko ya ce kayan cikin gidan kawai, wato interior, kamar irin su kujeru, fankoki, fitilu, shimfiɗu da sauransu, sun ci masa naira miliyan 90. Naira miliyan 90 fa. Don fahimtar yawan kuɗin, idan za ka rinka kashe 10,000 kowace rana, sai ka yi shekaru 24 baka canye su ba. Anixta ya ce to idan haka ne nawa kenan ya sai gidan gaba ɗaya? Ahmed Ya ce ya sayi gidan ne tsakanin naira miliyan 400 zuwa 500. Anixta ya sake tambayansa wace daga cikin matansa za ta zauna a ciki, sai Ahmad ya ce babu ko ɗaya, domin gidan shi da mahaifiyarsa ce kaɗai za su zauna a ciki. Ya bayyana cewa Safiya da Safira kowace na da nata gidan, kun ga ga ɗakin da ya ce na mahaifiyarsa kenan. Daga ƙarshe kuma Anixta ya tambaye shi daga ina yake samun kuɗin da yake irin waɗannan abubuwa. Ahmad ya bayyana cewa yana harkar crypto ne da kuma XM Real Estate, inda suke gina gidaje ko su saye sannan su sayar.